Ina bisa shikafa, ina ɗan tona ɗan haki hakan ga, kawai sai dai mun ka ji halbi bakin gida. To, mun san da su Karakawa bisa ga godiyar Allah, bisa ga taimako na Allah. To, lokacin duk da mun ka kai koken mu gare su, suna taimaka mana.
Sunana Muhammad Bashar Yusuf Karakai, sakataren uban ƙasa Karakai. Abin da zan yi faɗi shine bai wuci godiya ba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala zuwa ga shi mai girma kwamishina bisa ga jajirtaccen DPO da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya tura mana shi ga wannan yanki namu na Bungudu Local Government, wanda mu gaskiya tun da daɗewa, kusan shekara 15 da na wuce, ba mu taɓa samun DPO wanda ya san kishin talakawa da al'ummar da Allah ya ɗora mishi nauyi irin wanga DPO da Allah ya ba mu ba yanzu. Domin duk kowane lokaci, ko dare ko rana, muka sanar da shi cewa ga halin da muke ciki, to da izinin Allah, da izinin Allah zai yunkura ya yi mana abu da muka so, kuma bai taɓa bata lokaci ba. Wannan dalilin shi yasa mutanen gari suka ce mu yi godiya zuwa ga shi mai girma kwamishina da Allah ya sa ya tura mana da wannan DPO ga wannan yanki namu na Bungudu Local Government. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri. Sannan mai girma uban ƙasa na Karakai yana godiya zuwa ga shi mai girma kwamishina tare da roƙon arziki na a tura mana da jami'an tsaro, ko da mota ɗaya aka taimaka mana da su, wadda muna kwana da su muna tashi ga wannan yanki namu. To da izinin Allah mutanen Karakai, insha Allah muna sa ran cewa za mu samu sauƙi bisa ga halin da muke ciki yanzu. Wannan dalilin shi yasa mutanen Karakai ke godiya bisa ga ƙoƙarin da shi mai girma kwamishina yake yi da kuma jajirtaccen DPO da ya tura mu da shi ga wannan yanki na Bungudu. Allah ya saka mai da alheri. Muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai, wanda bai ɓata lokaci ba ga halin da muke ciki. Idan muka sanar da shi ga halin da muke ciki, to bai runtsa, wallahi sai ya ga yadda aka yi. Domin mun kai mutanen mu asibiti, mai girma DPO ya yi tsaye ce bai zuwa gida sai ya ga yadda halin da mutanen mu na yi, sai da ya tabbata kowane patient ya samu karbuwa sannan ya koma gida. To wannan dalili ya sa muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Muna godiya ga mai girma kwamishina, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya sa a wanye lafiya. Sannan muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara tare da neman taimako da a taimaka mana da buƙatar da muka nema. Allah ya saka da alheri. Lalle.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni a matsayina na direba, ina nan bakin junction ɗin Nahuce. Aka kira ni aka gaya man cewa ga ɓarayi nan sun shiga garinmu. Ni kawai ban tsaya wata wata ba, sai ni fantsama sai wurin DPO. 'Yan sanda suna tare ni cewa ina za ni, na ce inda DPO nika son a gwada man, saboda garinmu ba lahiya, barayi na can sun cika mana gari, suna ƙone-ƙone. To shine sai aka daga zuwa na wurin DPO, maganar da muka yi da shi, ashe shi har yana nan yana magana da jami'an tsaro. Ina nan sai ya ce to ga ma'aikata na, ya gama ni da shi. Muka shiga, muka tafi cikin garin Karakai. Da zuwa ni nuna masu garin, ni ce to ni ba yadda in shiga gaba saboda ba makami garin ba. Suka shiga gaba, suka sa ni tsakiya. Mun zo sun raba, wasu sun shiga haka, wasu sun shiga haka. Muna zuwa nan daidai mangwarorin garinmu, kawai sai aka fara halbin mu tare da ma'aikatan. Suna halbin mu, suna halbin mu, da dai su sun ka taho duk abin da an ka ci tara, sun ka tare komi da komi, hatta dukiyar garinmu da an ka kwasa gaba ɗaya da duk abin da an kai mutanen nan an ka haɗa, wallahi ba su tai da ko kaza garin nan namu ba. Allah ya taimake mu, wallahi waɗanga mutane sun taimake mu, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma halin da ake ciki yanzu, bayan sun ga garin namu, shine suka dawo yanzu suna biyan waɗanga mutane, suna cuta masu, suna ƙone masu kayayyaki, suna halbin su. Ga ma wannan mutum ɗin shi ma halbe shi ga ƙafa. To ashe ranar ko da suka zo, shi DPO ma yana cikin garin tare da mutane ne. Shine ya yi ayari ya jagoranci abin, suka tafi can wajejen inda sun ka aje motar su, akwai tsawon kilomita ya kai 6. Suka taka da ƙafarsu suka isa har gidajen waɗanga mutanen, sun ka wace waɗannan mutane. Saboda haka muna godiya, alhamdulillah, alhamdulillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi, ni ne Ibrahim Rugatudu, Ibrahim Tukuru Karakai Rugatudu. Ni ne wannan abu ya faru lokacin ƙarhe 2 bata ida yi ba, an kai ƙarhe 1:30 da wasu mintota. Ina bisa shefa, ina ɗan tona ɗan haki hakan ga kawai sai dai mun kaji halbi bakin gida. To, mun san da su Karakawa bisa ga godiyar Allah, bisa ga taimako na Allah. To, lokacin duk da mun ka kai koken mu gare su suna taimaka mana. To, bisa ga ikon Allah, ya hita da waya ya buga masu a taimaka mana ɗin bisa ga waɗanga su DPO da sauransu. To, malam, ko da nika hita, ai sai na yi tuntu da wannan mutum. To, in dai ba shi waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun yana nesa garin har ya kawo garin, ban ba shi waya ba. Bawan Allah nan irin shi duk rai mai rai bawan Allah ne, to irin tashi bauta. To da ya matso kusa ga rabban dai ba shi wayan nan ba, sai ya samu halbi haka. To ni ta wani wuri ni samu ragga ni ɗamara ƙafar nan, ni ta na kwanta. To cikin ikon Allah dai bisa ga dai su Karakai ɗin dai akwai ƙoƙari, alhamdulillahi. Kuma su bayan ƙoƙarinsu kuma ga magoya baya waɗanga jami'an tsaro da Allah ya taimaka mana kuma sun ka taimaka mana. To sai ga su sun kawo, ina cikin wasu 'yan kara sai na hito. Ni ce su matso. Ina jin wani yaro can na kuka, ina jin wani nan na kuka. To don Allah su taimaka su kewaya. Ga wuta kuma ta tura na ƙyauri.